Abu na biyu, ذهب الإمام أحمد وأبو ثور إلى استقبال القبلة حال ابتداء الصلاة، وذلك لحديث أنس رضي الله عنه من أنه كان صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يتطوع في السفر استقبل بناقته القبلة، ثم صلى حيث وجهه وحيث وجهه، ثم صلى حيث وجهه wato ركابه، وظاهر الحديث العموم. Abu na biyu, الإمام أحمد ibn Hanbal الشيباني da kuma Abu Thaurin suna da fatawa ko ra'ayin cewa wato istiqbalul qiblati hala ibtida'is sala. Manzon Allah yakan yi sallar nafila din akan dabba, amma yayin da zai fara to sai ya juyar da dabbar tasa ta kalli alƙibla. Kenan farkon sallah din Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fuskanci alƙibla. Dalilin sa akan wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idza arada, kana sallallahu alaihi wasallam idza arada an yatatawwa fi safar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi nufin yayi tadawu'i, yayi sallar nafila a lokacin da yake halin tafiya, istaqbala binaqatihi alqibla, sai ya fuskantar da taguwarsa ta kalli alqibla. Thumma salla, to daga nan kuma sai ya salla haifi wajjahahu rikabu, duk inda dabbar tasa ta fuskantar da shi. A halin da zai fara sallah sai ya fuskantar da ita ta kalli alƙibla, amma idan ana cikin sallah duk inda ta juya baya daina yin sallah. Mun gane bayanin sallallahu alaihi wasallam. To malam ya ce wa zahirul hadith al umum, zahirin wannan hadisi umumi yake nuna. A wajen malaman usulul fiqh akwai al'amu, akwai al-khas, akwai al-zahiru, akwai me, akwai al-zahiru al-mubayyan ko al-zahiru wal mu'awwal, afwan, al-zahiru wal mu'awwal wal khas wal 'am wal mutlaq wal muqayyad wan nasikh wal mansukh. Abu na uku jawazu, afwan, abu na uku adamu jawazil faridati ala rahilati bila darura. Ashe baya halatta kai sallar farilla akan dabba ba tare da lalura ba. Qala al ulama'u, malamai suka ce li'alla yafutuhu al-istiqbal. Me yasa aka ce bai halatta ba kai sallar farilla akan dabba? Dan kar alƙibla ta kubuce maka. Domin in ka fara sallah din ko da ka fuskantar da ita ta kalli alƙibla, to ai kuma za ta iya juyawa. To sannan kuma sai mai kiyasin haka akan me? Akan jirgin sama, akan mota, akan jirgin ruwa, akan jirgin ƙasa. Amma fa bila daruratin, in ba da darura ba, fa innahu yafutuhu dhalika wa huwa rakiban. Yadda al'amari yake shine alƙibla za ta kubuce wa masallaci idan yana kan dabba. Amma inda darurati min khawfin aw sailin fayasihhu kama sahhat bihi al-ahadith. Amma a lokacin da ke akwai darura, misali ana halin tsoro, a'a akwai sail kamar wato tabo ko wani makamancin wannan, fa yasihhu, to wannan ya inganta, kama sahhat bihi al-ahadith, kamar yadda hadisai suka inganta wannan. To kaga kenan sai kai kiyasin mutumin da yana cikin jirgin sama, sallah za ta kubuce masa, yanzu yana da uzuri ya ce ba zai yi sallah ba har sai jirgi ya sauka. A kuskure, kuskure ne. Zai yi alwala in akwai damar yin alwala. Idan babu damar yin alwala, ya yi me? Ya yi taimama. Idan babu damar yin taimama, ya yi sallar hakan. Akwai sallar da ake cewa salatu faqidit tahurain, sallar mutumin da ya rasa ruwa kuma ya rasa abin da zai yi taimama. Duk da akwai maganganu guda huɗu na malamai, su Ashhab da Ibn al-Qasim da al-Imam Malik, Suna da fatoyi mabambanta. Akwai wanda suke ganin in ka yi sallar to za ka maimaita. An gane? Za ka maimaita ta in ka samu ruwa. Akwai wanda suke ganin a'a, wato ba za ka yi ta ba, ba kuma za ka maimaita ba. Akwai wanda kuma suke ganin a'a, wato idan lokaci ya baka dama na ka maimaita, za ka maimaita. Maganganu ne dai guda huɗu. Wa man lam yajid ma'an wala mutayammama ko fa arba'atul aqwali yahkina madhhaba. Maganganu ne guda huɗu na malaman mazhaba. Su Ibn al-Qasim, mazhabin al-Imam Abu Hanifa, Nu'man ibn Thabit kenan, sai su wato Ashhab, mazhabin al-Imam Malik, da kuma shi al-Imam Malik fatawarsa da sauransu. Don haka mutumin da ya tsinci kansa a cikin jirgin sama ko a cikin jirgin ƙasa, ga lokacin sallar farilla yana shirin fita, to ba zai jira cewa dole sai jirgi ya tsaya ba sannan zai yi sallah, ko sai abin hawa ya tsaya sannan zai yi sallah. Idan akwai damar da zai yi alwala, ya alwala, ya yi sallar a bisa yadda ta samu. Ma'ana in akwai space ɗin da zai yi sallah normal sallah, sai ya je ya yi sallarsa. Idan babu fa, a zaune ne kawai zai iya yin sallar, sai ya yi ta a zaune. A'a, zai iya yin tsayuwa ya yi karatun sallah, amma ba zai samu damar yin ruku'u ko sujuda ba, to zai yi karatunsa a tsaye a bisa fattaqullaha mastata'tum. Amma idan zai yi ruku'u sai ya zauna, sai ya yi ima'i. Haka wajen sujuda sai ya yi ima'i. In kuma ya gama sujuda biyu sai kuma ya tashi tsaye, ya karatunsa a tsaye, domin duk abin da za ka iya yin sa yadda aka shar'anta a cikin sallah, to haka ya kamata ka yi shi. Kuma kamar yadda malamai suka ambata a wancan ƙauli cewa wa man lam yajid ma'an wala mutayammama fa arba'atul aqwali yahkina madhhaba, to akwai ma lokacin da in bai samu ruwa ba da zai yi alwala, bai samu damar yin taimama ba, zai yi sallar haka nan, kuma sallarsa ta yi a bisa zancen da malamai suke rinjayarwa, ko da bai maimaita ta ba. Shi ake cewa faƙidu tahurai, domin sallah yin ta akan lokaci wajibi ne. Shi yasa a halin yaƙi ba a ce a bari sai an gama yaƙi ba sannan a yi ta. To haka kuma a halin tafiya, haka a halin tsoro, haka a halin kaza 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 kaza, duka za ka yi ta. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. To da haka mutum zai yi sallah din a cikin jirgin sama ko da bai samu daman yin alwala ba, don akwai yanayin da kila za a ce akwai adadin ruwan da ake buƙatan ku yi amfani da su a cikin jirgi, cikin jirgin sama. Wasu jirage suna da wannan ƙa'idojin. So don haka kaga a nan sai ka yi taimama. To taimama ba ta samu ba, ya za a yi? Sai ka yi abin da ya samu, fattaqullaha mastata'tu. To wannan shi yasa malam ya ce amma idan a wajen lalura ne, ko da ta farilla ce, to ya inganta ka yi. To amma idan babu lalura ba za ka yi ba. Nafila kuwa ka samu kai nafila a cikin jirgi na ƙasa ko na sama ko a cikin mota ko a kaza, ya halatta. Inda ya halatta ka yi akan dabba duk inda ta fuskanta, duk da wasu malamai sun ce ka fuskantar da dabbar ta kalli alƙibla. To ba kai ne driver ba, ya za ka yi? Kuma ka san ba inda ake kalla kamar ba gabas ba ne, ba alƙibla ba ce. To sai ka yi ɗayan abubuwa biyu, ko dai ka bari sai lokacin da kaga an fuskanci wajajen alƙibla sai ka me, sai ka yi taking advantage, ko sai ka yi takbiratul ihram. Daga nan duk inda direba ya kaɗa mota kai ba ka da matsala, daga zaune kana yin me, kana yin sallar ka. Abu na huɗu, annal ima'a huna yaqumu maqamar ruku'i was sujud. Ima'i da aka ce a nan yana matsayin ruku'u da kuma sujuda. Abu na biyar, anna qiblata al mutanaffili ala ar-rahilati hiya al-wijhatu allati huwa muttajihun ilaiha. Alƙiblar mutumin da ke yin sallar nafila akan dabba to ita ce duk inda dabbarsa ta fuskanta da shi, duk inda direba ya juya da shi shan ne alƙiblarsa. Abu na shida, annal witra laysa biwajibin. Ashe witri ba wajibi ba ne. Haithu, me yasa?
Ta yadda sallahu alaihi salatu wassalam ala rahila, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallace shi akan dabba. Da wajibi ne da ba zai yi shi akan dabba ba, tunda an ce baya yin sallar farilla akan me? Akan dabba. Dama mun san malamai suna da saɓani, wai sallolin farilla guda nawa ne? Akwai malaman da suke ganin guda biyar ne kawai, amma akwai wanda suke ce a'a, wuturi ma wajibi ne. Kenan yan baka yi shi ba za ka ɗanɗana kudarka. Kuma suna da dalilinsu. Ma zancen da malami suka fi rinjayarwa shine cewa sallolin nan guda biyar su ne kawai, sai dai kuma akwai as-sunan al-muta'akkada, wato sunnoni wanda suke masu ƙarfi kamar shafa'i da witri, kamar raka'atai al-fajri da sauransu. Daga cikin dalilansu za mu karanta can gaba, ina ga mun karanta a cikin karatunmu na al-arba'un an-nawawiyya, wani sahabi da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, ka bani labari idan na sallaci farilla, na yi azumi, na yi salloli biyar, na tsayar da tauhidi, an gane, na bayar da zakka, ne aikin haji, walam azid ala zalika walam anqus, amma ban ƙara ba ban rage ba, ba sallar nafila ko ɗaya, an gane, ba zan yi ba azumin nafila ko ɗaya, amma wanda aka ce in yi na farilla zan yi. A adkhulul janna, zan shiga aljanna? Manzo Allah ya ce eh. Da ya juya ya tafi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa min ahli janna in sadaqa au kama qala, in dai abin da ya faɗa gaskiya ne to yana cikin aljanna. To sai malamai suka ce kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ansa masa cewa eh, da a ce akwai wata sallar farilla banda guda biyar ɗin nan, da me da an ƙara masa ne. To amma wannan baya nuna karkai sallar nafila, domin ana iya samun gibi da tawaya. Ina fataran fahimta. Abu na bakwai, annahu kullama uhtija ila shay'in dakhalahu at-tayassur wa at-tashil. Duk sadda ya kasance uhutija, an buƙatu, ihtaja ya buƙata kenan, uhutija an buƙata, sai ya zama mabanin al majhul. Duk lokacin da aka buƙatu zuwa ga wani abu, to za ka ga at-tayassur wa tashil, sauƙaƙewa sai ta shiga cikin sa. Wa hadha min ba'd altafillahi almutawaliyati ala ibadi. Wannan wani sashe ne ko babi ne na sauƙin Allah ga bayinsa, sauƙi wanda yake bibiyar juna. Abu na takwas, samahatu hadhihi shari'a wa targhibul ibadi fil izdiyadi min at-ta'at bi tashili subuliha. Wato sauƙi da ke da rangwame da ke cikin wannan shari'a ta musulunci, da kuma kwaɗaitar da bayi akan su yawaita.